Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na 23. Tashi ya je ɗauko kwalbar faizin ya danƙa Makiya a hannu. Ki sha wannan, baby. Ɗaga kwalbar ta tsorata take kallon Adil, haka zuciyar ta na wani irin harbawa. Sakin kwalbar ta ta tarwatsi a tsakiyar ɗakin. A fusata take faɗin, "Baka da hankali ne, Adil?" Saukan mari ta ji hagu da dama wanda ya sa ta fita hankalinta na ɗan wasu sakanni. Bude mata ido ya haka ya takumi wuyar rigarta. "Ke ce baki da hankali, Makiya." Gabaki ɗaya jikin Makiya rawa ke, haka hawaye wani na bin wani. "Kace ta za ka yi don uwarka?" Ya ji maganar cikin daka masa tsawa. Muryar da bai taɓa tunanin jiya wannan lokacin ba ita ta da dodon kunnensa. A tsorace ya saki Makiya gami da ja da baya. Haka lokaci da ya ji saukan mari ya biya a fuskarsa. A gigice yake kallon mami wadda idan ta ya juye da tsantsan ɓacin rai. Karo na biyu da ya ga mami cikin wani irin fushi wanda bai taɓa ganin ta yi shi ba. Da da baya shiga ya hankali cikin tsinkewa zuciya zube gwiwansa a ƙasa. "Da gaske abin da na ji, kana shan giya, Muhammad?" Mami ta wa Adil tambayar cikin rawan murya. Haka hawayen idanta sun kasa tsayawa. "Na tuba mami, na bi Allah na bi ki wallahi." Adil ya faɗa cikin fashewa da kuka mai sosa zuciya. "Ki wa Allah mami, ki daina zubar da hawaye." "Na yarda na yi kuskure mami, ki yafe mini. Ne muke alƙawarin barin shan giya. Dake hannun mace ba zan ƙara ba mami." Tura shi mami ta yi cikin fushi ta kalli Makiya wadda jikinta ya sanyi kalau. "Ke za ki yi auren ɗan giya kuma manemin mata? Duk da na san cewa duka kanwar ce. A ina iyayenki suke? Tunda kin zama jaka da kikiya, ta yaya namijin da kike baiwa jikinki akan titi za ki yi tunanin zai aure ki? Wallahi tallahi kin cuci kanki da kanki. Haka kin cuci iyayenki da suka yi sanadin kawo ki duniya. Shin kin ko san haɗarin cin amanar iyaye kuwa? Abin da kai wa iyayenka, ko suna da rai ko sun bar duniya, haka yayanka za su yi maka. Domin kuwa hadisi ya tabbata an karɓo daga Abi Bakrata. Daga ma'aiki mai tsira da aminci ya ce kowane zunubi Allah yana jinkirta shi abin da ya so har zuwa ranar alkiyama, sai saba wa iyaye. Hakika Ubangiji yana gaggauta kama mai saba wa iyaye tun yana da rai kafin mutuwa. Imamul Tabarani ya rawaito shi. Manzon Allah mai tsira da aminci ya ce ku kame ga barin matan mutane, matanku za su kame, ku bi iyayenku, ‘ya'yanku za su bi ku. Hakim ne ya rawaito shi. A hankali mami ta sharawa idan ta gani da maida su kan Adil. "Ba zan maka baki ba Adil, sai dai ne maka fatan shirya. A yau na ji bakin cikin da ban taɓa jin irinsa ba. Ko mutuwar mahaifinka ba ta kai wannan bakin ciki ba. Mai bin iyaye mai albarka ne, mai saba wa iyaye abin tsinewa ne. Kada ka yarda ka wayi gari ko ka kai yammaci cikin fushin iyaye. Don haka Adil, na yafe maka duniya da lahira. Amma abu ɗaya ne, idan ka ƙi bin umarni na ba zan yafe maka ba. Shine za ka ban takardar sakin Anisa nan da kwana 2. Don Anisa bata cancanci zama matarka ba. Abu na biyu, dole ka bi umarni na ka auri wannan yarinyar da ka yaudara." Ta nuna Makiya. Muryar Adil na rawa yake faɗin, "Mami." Saurin katse shi ta yi. "Wannan shine hukuncin da na yanke maka Muhammad, kuma na gama magana." A tsorace Makiya ke kallon mami gami da girgiza kai, haka tana fito da ido. "I'm sorry mami, ni kan ba zan iya auren Muhammad ba." Da mamaki mami ke kallon Makiya ta ce, "Saboda me?" "Hajiya, mutumin da yake son na sha poison, in har son gaskiya ke ba zai taɓa yarda na sha poison ba. Ni wala kwata-kwata ban yarda da kwakwalwarsa ba." Cikin daka tsawa nuna ne katse Makiya gami da karasuwa gabanta yana binta da mugun kallo. Cikin fushi ya fara magana. "Ke kina tunanin zaki taɓa samun miji irin Adil ne? Har abada. Kuma da kika yi gadarar ba za ki aure shi ba, shi ma ba zai aure ki ba. Ya fi ƙarfin ki ta ko'ina. Ke kanki kin sani mota da jirgi hanyar su ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Saboda haka ki bar gidan nan kafin na wulaƙanta ki." Nura ne karasa magana cikin wani irin fushi. Harara Makiya ta zabga mishi gami da jan tsaki ta waje. "Wa ya baka izinin yin haka?" Mami ta magana tana kallon Nuran.
Hannayenta duka biyun ya kamo ya zaunar da ita kan kujera. Durƙusawa ya gabanta gami da naɗe hannayensa. Haka idansa sun kada sun yi ja. Cikin rawan murya yake faɗin, "Mami, na san Adil ya yi laifin da za a hukunta shi. Amma mami, hukuncin da kika yanke san bai yi ba. Saboda za ki rusa rayuwar duka masoya biyun ne masu buƙatar kulawa junansu a daidai irin wannan lokacin. Mami, rabuwa nisa da Adil ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki yi haƙuri ki yafe masa. Mun miki alkawari za mu gyara kuskuren. Please mami, ki ba mu dama." Kallon Nuran kurun mami ke yi. Na ji na janye, amma duk da haka sai Anisa ta yarda za ta komo gidansa. Anisa ba za ta ƙara rayuwa a wannan ƙasar ba. Idan har ya yarda zai iya bin matarsa ya dawo Najeriya, shikenan. Da haka ta juya ta bar ɗaki. Da gudu Adil ya zo ya rungume Nuran. Tamkar ya maida shi ciki. Da sauri Nuran ya cire shi daga jikinsa gami da hararar shi. Jikin Adil sanyi kalau, ya gefen gado Nuran ya zauna gami da haɗe hannayensa. Ya wani haɗe rai. Shi kuwa da jiki a sanye zube gwiwansa ƙasa, cikin sanyin murya yake faɗin, "Na gode sosai ɗan uwana." "Ka gode da me?" Nura ne ya magana gami da ƙara tamke fuska. Kallon sa Adil ganin yadda ya haɗe ya sa sha jinin jikinsa yana kallon sa. Yake faɗin, "Kwato na a wurin mami. Ba dan kai ne ba, saboda Anisa ne hakan. Idan kana canja hali ka canja Adil. Idan ko ba za ka canja ba shikenan." Nura ne faɗa cikin sanyin murya. "Anisa tana son ka, tana tsananin ƙaunar ka, me yasa kake wahalar da ita? Me yasa Adil?" Nura ne magana cikin rawar murya. "Ka mun alkawarin ka daina shan giya Adil, me yasa ka ci gaba? Ko ka manta girman alkawari ne? An karɓo daga Abi Hurairah da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane huɗu Allah ya alkawari ba zai shigar da su aljanna ba, kuma ba zai ɗanɗana musu daɗin ta ba. Mai dawwama akan shan giya, da mai cin riba, da mai cin dukiyar maraya don zalunci, da mai saba wa iyayensa sai in sun tuba. Adil, baka buƙatar dogon sharhi. Ka sani ka karanta hakan, ka san haramcin shan giya. Idan kuma baka sani ba, ka je ka duba littattafai da hadisai, ka duba cikin littattafan musulunci duk zaka gani. Na sha yi maka wa'azi amma duk baka jin wannan wa'azin da ake maka." Hawaye masu zafin gaske ne suka dinga sauka kan fuskar Adil. Ta yaya zai fahimtar da Nuran da mami babu wanda ya kai sa san Nisa a duniya? Ta yaya zai fuskanci Anisa, wace irin tarba zai samu a wurinta? Allah kaɗai ya sani. Aka yi Nuran ne mai faɗa sosai, shi kuma ya tabbatar mai insha Allah ya daina abin da yake yi. Bayan sati 2, alhamdulillah Anisa ta samu sauƙi, sun tattaro sun dawo Najeriya. Suka ba Adil yana haɗa duka kadarorinsa. Sati ɗaya kacal. Sati ɗaya kacal ya gama da komai, shi ma ya ban kwana da ƙasar Ingila. Tun sanda abin ya faru bai ƙara ganin fara'a a fuskar Anisa ba. Haka bakinsa da nata bai taɓa haɗuwa ba. Ranar da ya sauka a Najeriya, ranar Kausar ta sandalo kyakkyawan jaririnta mai kama da Adil sak. Tamkar Adil ne ya kaki. Murna a wurin familin baya misaltuwa, musamman Nisa wadda ta kama jaririn ta kankame gangama kirjinta, ta hana kowa ya zo kusa da su. Babu wanda ya bi ta kan Adil. Lokacin da mami ke tozali da ɗan nata, sai da zuciyarta ta kusan tsinkewa ganin irin ramar da ya yi lokaci guda. Umma ce ta karɓi mai jego Kausar. Na haka Kausar ɗin gurin Umman Nuran ta tare. Nisa ita ma kayanta ta haɗa ta bi Kausar ɗin. Ita kuwa mama abin yarda ta kawai take da ta rasa yaushe Nisa za ta yi hankali. A ce mijinka ya tako tun daga wata ƙasa ya zo gari, amma ka nuna ko oho da shi. Da daddare mami ta samu Adil kwance a main falo. Idan salim shi kamar mai bacci, amma ba bacci yake ba. Sai mami ce a kansa. Soyayyar ɗan nata da tausayinsa suka lulluɓe ta lokaci guda. Cikin rawar murya mami ta kira sunan shi. Jin muryar mami ya saurin buɗe idonsa gami da miƙewa zaune yana kallon mamin. Gaishe ta ya gami da yi mata bangajiya. Bata amsa shi ba sai binsa sai da ido. Ka ci abinci kuwa? Na sha ruwan Lipton mami. Zama ce a kusa da shi. Sannan ta riƙo hannayensa. Ta ce, ruwan Lipton shine abinci?
Me yasa kake wasa da lafiyarka ne, Adil? Cikin sanyin murya yake faɗin, bana jin yunwa ne, mami. Ban yarda ba, jira na ka maka abinci. Kai tsaye kicin mami ta nufa, sai ga ta ɗauke da filet ɗin tuwon semo da miyar yakuwa. Ga mamakin sa sai ya ga mamin ta shiga bashi. Mami na cikin bashi abinci ne sai ga Nisa ita da Nuran kusan tare suka shigo. Idan Adil na kanta wanda ta bi ta haɗe gida sama da ƙasa. Ƙarasowa gurin mami ke ta zauna a gefenta. Amsar filet ɗin ta hannun mami cike da fara'a take faɗin, "Mami, haka kurin zaki wahalar da kanki gurin ciyar da yaya Adil. Mami, yanzu fa ya Adil ya zama baba. Ya girma, amma babu komai, ki bani ni sai na bashi." Dan buɗe ido sai tana kallon Adil wanda yake ji kamar ya suma dan daɗi. Nisa ce za ta bashi abinci? Ka yi girma da yawa ya Adil, ka daina wahalar da mami haka please. Kana son ulcer ta kwantar mana da kai. Ko Abban Little. Sunan yaron Nuran kenan, Muhammad Adil. Kalan gabar da mai gami da tura mishi guntuwar loma. Dariya Nuran ya yi da ya daɗe bai yi irin ta ba. Ganin yadda Anisa ta sako lokaci guda. Murmushin farin ciki mami ke gami da goge ƙwalla farin ciki. Nuran na ja hannunta suka bar musu falon. Nuran har da ja musu ƙofa. Haka ta dinga ba shi abinci, yana cin abincin kamar Allah ya aiko shi. Yunwa da ya daɗe yana tarawa. A hankali ya fara jin ya ji sauƙi. Sai da ya kai ƙarshen filet, za ta tashi ya saurin riƙo hannunta. Ya saka a cikin nasa. Yana kallonta. Ita kuwa saurin fuzge hannunta ta gami da miƙewa tsaye. Kicin ta nufa ta wanke filet ɗin, juyawa da za ta yi ta karo da shi, komawa gefe ya jingina da ƙofar yana kallonta. "Kin bani abinci amma babu ruwan sha, Mrs. Anisa Adil." Ba ta son wannan cikin nasa, ba ta son sake wata alaƙa da shi. Ba ta yi musu ba, ta buɗe firij ta ɗauko mishi robar ruwan mai sanyi ta miƙa mishi ba tare da ta yi magana ba. Cikin sanyi murya yake faɗin, "I'm sorry, Mrs. Lion. Wannan sanyinsa ya yi yawa, mura nake yi." Haushi ne ya kama ta, ta maida ta ɗauko mai mara sanyi ta miƙo mishi. Da robar ruwan da hannunta ya haɗa ya riƙe. Ya ja ta kusa da shi yana kallon cikin idanuwanta. "Don Allah dai daga ƙarshe ki yafe muni. Ki yafe muni dukkan abin da neme ki, ki dawo gare ni. Ina matuƙar son ki. Da zuciyata ga baki ɗaya nake ƙaunar ki, Anisa, ki yi haƙuri da abin da ne miki. Ba zan ƙara ba." Gaskiya kanta ce daga riƙon da ya mata. "Ki ce wani abu mana, Anisa, ba na son wannan shirin. Idan ba za ki magana ba, ki kalli cikin ido na. Ki kalli cikin ido na ki ce ba kya so na." Har da hannayenta ta akan ƙirjinta ta nemi shi wani irin kallo wanda ya kasa fassara shi. "Da gaske kake kana so na, ya Adil?" Ƙwarai kuwa Anisa, ina son ki sosai. Tafi ta gami da ƙyalƙyalewa da dariya. "Ka san wani abu ya Lion? Ba na son ne magana da kai akan wannan abun ya Adil. Saboda na daɗe ina tare da kai Muhammad. Na san waye kai." Ƙasa me zai ce mata yayi. Ga kuma wani daɗi da ya ji yadda ta kira sunansa Muhammad, bai taɓa ji ta faɗa ba sai yanzu. Sai ya ji sunan ya fi daɗi a bakinta fiye da kowa. "Excuse me," ta ce mishi, ta raba ta gefen shi ta fitar ta bar mai kicin ɗin. Jiya zuciyarsa tana wani irin zafi, a daddafa ya bar kicin ɗin zuwa ɗakinsa. Tun daga lokacin Nisa ko hanya bata ƙara bari sun haɗa da Adil ba. Da haka aka yi taron suna, yaro ya ci suna Muhammad, an yi wa Adil takwara. Sati ɗaya da yin suna Nisa ta tattara ta koma gidanta. Ba tare da kowa ya ankara da hakan ba saboda ta gaji da gorin mama. Har kuka ta yi. Akan mama ta ce ko kishi ba ta yi, yadda Kausar ke zaune lafiya da mijinta. Har da albarka aure, amma ita ba ta iya komai ba, sai yi wa miji rashin kunya da tsiwa. Mama ta ce kar ta kara ganin ta a gidanta. Hajiya mama ta ce kar ta kara zuwa family ɗinsa sai ranar da ta ganta ɗauke da cikin Adil a jikinta. A ranar kuka ta kwana tana yi. Adil ya rarrashin duniya amma har ya gaji, ƙarshe ma bar masa ɗakin ta yi.
Haka suka ci gaba da rayuwarsu a gidansu da daɗi babu daɗi. Kada ran kada, amma ba wani abu na soyayya da yake shiga tsakaninsu. Yau tana tsaye tsakiyar ɗaki tana waya da yaran Nuran, sai shagwaba take zuba mai. Jijiya an fuske wayar lokaci da an yi jifa da ita ta tarwatse a tsakiyar kafet. Bin wayar ce da kallo baki sake. Ta bi shi da ido. Fusgo ta yayi idonsa ya kaɗa. Ya wani irin ja haka jikinsa sai rawa yake. Cikin muryar fushi yake cewa, hirar da kike yi da Nura na waya ta mece ce? In hirar kike so ki yi da ni mana. Ni ba za ki hira da ni ba sai ya Nuran? Ba zai yiwu ba to. Ina jin yadda kike kashe mishi murya kine miki shagwaba. Daga yau ba za ki ƙara waya ba. Ki zauna a hakan da kike takura mani, ki kashe ni da raina, amma ba ki riƙa yin waya ba. Tunda so kike ki kashe ni ki ta yi. Akwai masu buƙata ta a raye idan ke ba kya sona. A zuciyar take cewa ya Adil ba ƙaramin ɗan rainin wayo ba ne. Tun yana ma shan kunu har ya dawo bani dariya. Shan kunu yana wato ina magana kin maida ni ɗan iska ko? Ina ɗago ido ya kamar zai mare ni, sai kuma ya ja ni ya rungume ni. Yana faɗin, na tuba a nisa, na ba Allah na biki. Ki min da abin da kike gani in kin yi shine za ki wuce ɓacin ranki. Amma dan Allah ki ba Adil ya rayu da nisa. Kalmar da yake ta maimaitawa kenan. Na rasa inda zan sa kaina da jin wannan kalamai nashi. Sai na ji yau ni ma soyayya shi ta dawo min sabuwa. Dama da ina pretending ne kamar ba na son shi, amma ni ma ina azabtuwa. Ranar da na ba da kai boriya domin ni ma na sauko na haƙura. Irin murnar da ya Adil ya rana kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha jin na amince na daina fushi da shi. Za mu rayu cikin soyayya. Ai kuwa a satin nan da ya gabata na ga soyayya wajen Adil. Ashe da gaske yake yana ƙaunata, kawai irin dannewar na yake yana bani wahala. Ni ma na fito na nuna mai soyayya ta, wacce nake boyewa a cikin zuciyata. Domin kuwa wani sa'in hawaye nake yi na farin ciki in na ga soyayya da yake nuna mini. Yanzu kan komai ya yi daidai a rayuwarmu, komai na tafiya daidai. Addu'a nake yi Allah ya bar mini ya Adil. Kamar yadda shi ma kusan kullum yake cewa Allah ya kashe mu tare masoyiya ta Anisa. Sai ne dariya na amsa mishi da amin. To alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Anisa Adil. Sai kuma mun sake haɗuwa a wani littafi namu na gaba. Ni ce tawo kamar koda yaushe Mama Alim. Nake muku fatan alkhairi.